Yau da gobe ɗaya nika kallo, yau da gobe gonar Allah ba mai gama ta sai lillahi. Kun ji kiɗan mala'ikan ɗiyan kuda wanda mai mala'ikan jamawa na cindo ɗan gurmaɗa. Yaro bai jan ka gaba ba.
To masu kallo, kamar yadda kuke kallo ga wasan dambe nan, kamar yadda kuke kallo sarkin dambe wato Dogon Kyallu, wato gashi nan dai bai samu zuwa jihar Katsina ba, gashi nan amma ya to garin Akinyele. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi a Akinyele, gashi sun taka dambe da shi da Ɗakin na Aleka a wannan gida da ke garin Ibadan Akinyele. Wannan dambe gashi nan an shigo fili, kamar yadda kuke kallo sarki kenan Dogon Kyallu, gashi nan sun taka wannan dambe, musanya za ta kaya ba sai an gama wannan wasan dambe. Wato sarki Dogon Kyalle dai kun gan shi nan, kamar yadda kuka sani shine yanzu wanda sarautar dambe take a hannunsa, kuma gashi dai an ga kamar wato sarki ya ɓuya dai baya so ya fito sosai, to amma dai ba mu san uzurinsa ba. Ga dai damben nan tsakanin Dogon Kyallu da shi da wato Ɗakin na Aleka, sai ku zura ido mu ga ya wannan wasa zai kasance. A sarkin yaƙi Zawar Zamama a wato shine yake kula da wannan gidan dambe da ke wato Akinyele da kuke kallo. A sarkin yaƙi Zamama, kamar yadda kuke kallo a wannan guri, ga dai damben nan an take shi, wato Dogon Kyallu shine mai bakin wando daga ɓangaren Gurmada, wato shi kuma Ɗakin na Aleka shine daga ɓangaren kudu. Ga dai damben nan a wato wasu mama da shi da abokin aiki, wato za mu ce shi Musbahu Kano YouTube ake kawo muku wannan dambe. Kamar yadda kuke kallo ga dai damben nan an take, kamar yadda kuke kallo a Dogon Kyallu, sarki Dogon Kyallu da shi da Ɗakin na Aleka, gashi nan dai ana fafatawa kamar yadda kuke kallo. Dogon Kyallu gashi nan dai, amma fa ina dai wannan wasa ba mu san ya zai kaya ba, sai dai ku biyo mu mu gani yadda zai kaya masa ido da mu da ku gaba ki. To masu kallo dai gashi nan an dawo turmi kusan na biyu, har yanzu dai wannan dambe ya ƙi ya kisa, kuma ba mu sanya zai kaya ba tsakanin shi sarkin damben wato Dogon Kyallu wato da shi da wato Ɗakin na Aleka. Kamar yadda kuke kallo ɗakin dai yana ƙoƙari sosai za mu ce, ko kuma mu ce sarkin dambe baya ƙoƙari, ba mu san dai ya za ku kira wannan dambe ba. Gashi nan dai Ɗakin na Aleka gashi nan ya fara kai masa, shi ma dai gashi nan yana target ɗinsa kamar yadda kuke kallo. Ga dai sarkin damben nan dai wato Dogon Kyallu da shi da Ɗakin na Aleka, gashi nan ana fafata wannan dambe a gidan damben Akinyele. Za Wazza Mama, Wazza Mama, Wazza Mama, kamar yadda kuke kallo sarkin yaƙi a wannan gida dai gashi nan dai ga damben nan ana yi, kamar yadda kuke kallo dai gashi nan ana da kuwa tsakanin ainihin ɗakin da shi da wato dogon sarki Dogon Kyallu. Ga damben nan ana fafatawa, ya riƙa shi a cikin yan kallo, amma dai wannan dambe gashi nan mutane an kai an tsaya a to kuma ana abin da
Ga kallon damben nan za a
Ko shanu aka haɗa sauran da sai an yi ma noma mai kyau.
In ba a yi mana hukunci ba.
To na ka shigo kana baka labari na ciki kuma ka irin ka abinci dan da ne za ka taka tsakanin Abu Dan Bakin Ruwa daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai ɗakin Bahagon Aleka da ɓangaren kudu targaɗe kare Allah shi kare, amma faɗuwa ko da ta yan bori Allah ya kawo a faɗin kai ina za kana ya buge ka baka rama ba, ka dawo karama mana.
Ba sai ya
La hawla fi sha'atillahi.
Sai ya aikin gara.
Karen dinan, karen dinan, Karen dinan.
Ba sai ne.
Kowa bigi iska.
Karen dinan.
Kowa bigi iska.
Abu Dan Bakin Ruwa, ɗakin Bahagon Aleka. Abu Dan Bakin Ruwa, ɗakin Bahagon Aleka. La hawla fi sha'atillahi. Na waje ka shigo kana baka labari na ciki kuma ka bayar ka abinci. Dambe ne aka taka yanzu tsakanin Bahagon Aleka ɗakin kenan sai Abu Dan Bakin Ruwa. To wai sai wa ya zo, kowa kuke jira mana. Ɗazu na ga ya bige ka baka rama ba. La hawla fi sha'atillahi. Garan dinan, garan dinan, kuma da an raba haka nan ya kware ka. Kai kai, biyu kenan, 2-0 ina kallo. Kai kai kai, Abu Dan Bakin Ruwa, la hawla fi sha'atillahi.
Mai ƙarfin bara ya kama
La hawla fi sha'atillahi. Kai kai, a haɗe mana mai ƙaramin bara kan mu abi ne mu ko mu tashi mu zaga ka.
Ai amarya ni a ango, amma ga ni saman benci. Ni a ango, yawa haka nake so.
La hawla fi sha'atillahi. Gyara nan, gyara nan. Kai, kekin Bahagon Aleka, Abu Dan Bakin Ruwa, abin da ya Ba daɗi gare ba fara da gishiri nama da kawa targaɗe kare Allah shi kare Allah faɗo ko da tambayi Allah ka kai wannan tara tara kenan a koma fili, a koma fili kai wannan tara tara kenan.
Allah an shala. Baya gurin fada.
A bari a yi dambe, a bari a yi dambe, a bari a yi dambe.
Yawa. Nawa ce kar ka bari a baka labari ga dambacin tsakanin shagon dogon auta da kuma na alfino kawara ko shamari na da kyau don samu ba. Kuma an samu kiɗin shagon bahagon ɗan mutuwa. Yawa, amma a bari a yi dambe. A bari a yi dambe.
Shala. Rage ƙara shi. Halan shala. Halan ala. To lokacin ka shigo kar a baka labari da ciki kuma ka ba irin ka abinci dan binne yanzu aka taka tsakanin shagon dogon autan sikidu kenan daga ɓangaren kudu shine mai jan gashi.
Halo alo.
Sai shagon Garko Ali fada daga ɓangaren gurma da shine mai fada wando.
Halo.
Targaɗe kare Allah shi kare amma faɗuwa ko irin ta yan gobe Allah ya kawo a faɗi dabas a tashi mu kuma tashi mu zagaya. Kai to sai ya zo kowa kuke jira tun ɗazu an ba ku hili ba ku haushi ni na rasa in za a yi a yi in ba za a yi ba kuma a fasa a.
Halo alo. To ga damban nan ne kai.
Kai a ina kai ina za kana to ka tsaya bige ka mana karama tun da ba gidanku guda ba a. Ya ta bugun ka kashi ƙara gudu. Hana. Hana. Shala. Shala.
Kai na alaba. Wannan sakana fasawa fili. Kai shekara gundumi sai gaya. Na ɗan ƙwarai sai ya ki ba sani ba sa gobe. Ya ki ba sani ba sabon ko ce sani she. Dawaki.
Ga ta mai ɗan gwangwan ga ba rufe ɗan gwangwan ga biyu nan. Ga na Maryam baban Maryam a tuku waƙa a tuku shugaban matasa. Ga ganin shugaban matasan ciki da waje. Siraji ɗan wasai ya ba ni kuɗi ₦300 na kawo ma.
Sarki ka gyara hannunka, sarki ka gyara hannunka. Daki ka gyara hannunka, sarki ka gyara hannunka daga wannan dambe sai ku.
Ya ke haka? Kai bare ya rama. Kai kai kai.
Ina gajiya ya ƙoƙari.
Wuta wuta.
Kana buɗe leda.